أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, kuma muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, wato ina so a bayyana gaskiya a duk inda take. Wallahi summa tallahi, wannan shine abin da ke cikin zuciyata, ba ni da sabanin wannan, wallahi Allah shaida ne bisa abin da nake faɗi. Akwai wani batu da na yi aka samu wani ɗan ɗariƙa yake taɓa batu. To da yake kamar yadda kuka sani bisa ƙa'ida, gaskiya yanzu ban yadda ka zo ta baya haka kawai a zo ka zo kai kira na hello kaza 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 haka, ka je ka daddatse ko ka tura. Don ko yau wallahi summa tallahi, ko yau na ji wayar da wani ya kira na, suka sa a wata channel ya kira na, muka yi waya da shi. Ko da yake ya salam, ina jin ni ne kiransa, ni ne kiransa, saboda na ji wani abu da suke ɓaɓatu a kai. Ni na fi so a zo a yi gaba da gaba a yi. Ba wani abu ba ne in ka fi ni gaskiya, ka tabbatar da gaskiya, an ci riba. Kai ma in na fi ka gaskiya, na tabbatar da gaskiya, an ci riba. Me muke nema a wajen jama'a? Menene abin burgewa? In ka zo ka ɗora mutum akan ƙarya, kai ƙarya ka sa yi ƙarya, ka ɓatar, sannan kai ma ka ɓata, me abin riba a duniyar? Shekarun nawa ne? Dududu in kai shekara 100 kayi da yawa. Shi yasa ni ina ganin babu wani abu na ƙarya da ɓoye-ɓoye. To ko yau akwai wanda na ji wayar da muka yi da shi an yanke a wani channel, wai iyaka wayar kenan. Abin takaici, ɗan ɗariƙa sai kun haɗa da ƙarya, sai kun haɗa da ha'inci, sai kun haɗa da zalunci da sharri da ƙage, da haka za ku kare ɗariƙar. To shi yasa na ce ban yarda da irin wannan waya ta gefe ba. A'a, zo ka fito live a ganka, a ganni, ka faɗi aji, na faɗi aji, wanda ke neman gaskiya ya ɗauka. Amma na daina irin wannan hello ta gefe, a'a, ni na daina irin wannan. Ko yau wallahi na ji wayar da aka yi aka datse, aka ce wai iyaka wayar kenan, kuma wallahi ba iyakar ta ba kenan. Ni ma'amala da nake da 'yan ɗariƙa, wani ƙara samun yaƙini nake akan ɓata suke, wallahi yaƙini nake samu akan ɓata suke. Saboda wanda ke kan gaskiya baya ƙarya, baya sharri, baya ha'inci, baya canja abu, baya shigar da son zuciya. Amma duk waɗannan halayyar da na faɗi duk suna yi. Shi yasa kafin in zo da mai shi ko mai shi ya kira, in danna muku wanda nake baku labari. Yau ne, a yau abin ya faru, a yau aka canja. Na ji a yau yau ɗin nan na ji. Wallahi aka canja, aka datse iya abu, aka ce wai nan ne ƙarshen wayar da ai muka kawo. Ko wallahi ƙarya ne. A yau yau ɗin nan ai na ji wannan. To shi yasa na daina zuwa, tsaya in sa muku kuji. Wai iyaka ƙarshen waya kenan nan, kuma ƙarya ne. Ku yi haƙuri in ɗan danna muku. Shi yasa to ai na ce me shi sai dai ya biyo ni nan a gaban jama'a, sai dai ka biyo ni nan, kowa yana ji, in ma gazawa ne ana ji, in ma gaza kai ana ji.
Manya-manyan malaman ɗariƙa wanda ake cewa Sheikh Malam Mustapha Mai Barota wanda yake Kaduna.
Ku tsaya ku ji.
Tabbatar maka da cewa abin da kuke nufi kenan Ibn Taymiyyah al-Harrani.
A tsaya mana.
Tsaya mana. A'a, ai zan tabbatar maka da littattafai ne iri-iri. Ibn Taymiyyah al-Harrani shi ya tabbatar mana da cewa Allah yana saukowa ne irin Allah yana da jiki irin namu. Domin ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala.
Yan uwa, wannan shine ƙarshen tattaunawa da ta gudana. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ikon amfana da abin da aka
Kaji. Yanzu dan Allah me riba ka in kai ƙarya? Wai kaji iyaka ƙarshen tattaunawar kenan. Shi yasa yanzu yanda ne mu'amala da 'yan ɗariƙa ƙara samun yaƙini nake akan ɓata suke. Wai iyaka ƙarshen kenan, ko ina jin shi in ma dai shi ya yanke sai ya tura. Ai da ya ce Ibn Taymiyya ya ce wai Allah yana sakkowa, shi ya mai da Allah jiki, ya ce wai Allah yana sakkowa Kano zuli haza, ta tsaye shi na yi. Na ce sai ya faɗi sunan littafi, daga ƙarshe ya gudu. Amma ka ji wai iyaka tattaunawa kenan. To shi yasa an daina irin wannan. A gurguje zan nuna wajen yanzu. In na nuna wajen, in ka isa ka bugo ka zo ka same ni a nan. In ka isa, wallahi ko daga Abuja aka bugo sai na daki mutum da hujja, ko daga Abuja ne wallahi. Yanda fa ka ganna haka, ni ba malami ba ne, ɗalibi ne, amma bana kunya kowa, kuma bana shakka duk karatunka ba profeso ba. Ko magana kake alifin ba'un suna waɗuwa huruful hija'iyya, ka zo gabana wallahi da yaƙini nake sai na dandake ka akan wannan ɓata. Shi yasa zan nuna wajen, sannan kuma na ba da damar kira, ba karatu zan yi da yawa ba. Shi yasa na cewa kai kira na a gefe, an daina irin wannan yanzu, an daina. Kaga dai yanzu wai iyaka wannan wayar kenan, iyaka nan ne, kaji nan ne ƙarshen tattaunawar. A to me sai kun yi ƙarya? Me sai kun yi ƙarya? Da haka za ku ci riba? A haka a ɗariƙar za a ci riba, za a samu mabiya? Ai sai dai a samu shaiɗanu, sai dai a samu shaiɗanu, amma ba dai a samu ai mutanen Allah ba. To shi yasa yanzu duk da yake dare yayi ku yi haƙuri, amma na ba shi dama ya kira. Na ba shi dama ya kira, amma dai zan nuna. Kamar yadda na ce da Abbas Sadauki, ɗaya daga cikin jahilan Prof Ibrahim Makari, da shi da waɗanda suka rubuta Jawahirul Ma'ani, su wane ne jahilai? Kawai wannan shi ne. Su wane ne jahilai? Da Abbas Sadauki, ɗaya daga cikin jahilan Prof da ya turo su suke ɓarna cikin addini. Wane ne jahili da shi da waɗanda suka rubuta Jawahirul Ma'ani? Zan sa muku abin da shi ya faɗi. Ya ce Ibn Taymiyya wai yana goyon bayan aƙidarsu, yana goyon bayan abin da suke faɗi, shi ma yana faɗi. To sannan sai in nuna muku waɗanda suka rubuta Jawahirul Ma'ani suna faɗi. Ibn Taymiyya ya nemi musu inkari, ya nemi musu musu, yana inkarinsu, bai yadda da abin da suke faɗi ba, bai yadda da abin da suke cewa Allah ya yi musu ba, bai yadda da aƙidar da suke kai ba. To kaga ɗayan biyu ne. Su sun karanta littattafan Ibn Taymiyyah, shehunan naku da suka rubuta Jawahirul Ma'ani, sun san waye Ibn Taymiyyah, kuma zancen da yake game da sufaye sun gane abin da yake nufi. Sannan suka ce baya goyon bayan su. Kai kuma sai ka zo ka ce yana goyon bayan ku. To ɗayan biyu ne, imma su jahilai ne ba sa gane maganar Ibn Taymiyyah. To kaga nan ka zagi shehunai, ka ce musu jahilai ba sa ganewa, da har suka kasa fahimtar Ibn Taymiyyah yana goyon bayan su. Suka yi zaton saboda jahilci ba su gane ba, suka yi zaton cewa a'a ai wannan ba namu ba ne, bayan kuma nasu ne. Kaga jahilai ne kenan ba su ganewa. In ma kuma kai ɗin kai ne jahili wanda baka gane zancen Ibn Taymiyyah ba, baka ganewa, sai kai zaton Ibn Taymiyyah yana tare da ku. Ɗayan biyu ne.
Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ba komai ba ne a bayan gaskiya sai dai bata. Babu yanda za a yi ijtima'ul mutanafiyeni wadiddaini, ga fari da baki a ce ɗaya ne a lokaci ɗaya, ƙarya ne, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ɗayan biyu ne, imma kai ne jahili ko su ne jahilai, shikenan kawai. Za in danna shi ya faɗa abin da yake faɗi, sannan kuma sai in buɗe layi, kai kuma kana ji na ka bugo ka ga yanda za ka sha kashi. An daina waya da ni ta gefe.
Ya fito, kaga sai a zo a ya kalubalance mu, sai mu nuna mai gurin, tunda ya ce ai su sufaye suna cewa mutum zai zama Allah ko waye waye, to kaga sai mu kawo Ibn Taymiya ma yadda ana iya mutum yana iya cewa shi Allah ne, tunda sun fi gamsuwa da su wannan tarbiyya duk da ake magana tarbiyyar ruhi.
To kun ji abin da ya ce ku. To mu koma cikin Jawahirul Ma'ani, mu koma cikin Jawahirul Ma'ani. Ibn Taymiya baya tare da ku. Duk batan da kuke yi, Ibn Taymiya baya tare da ku. Ƙarshe ma asalin inda kuka kwankwaɗo aƙida kowa Allah, asali wannan asalin ma Ibn Taymiya ya ruguje shi, ya ce asali ne na kafirci, asali ne na shirka, asali ne na zindiƙanci. Shine Ibn Arabi al-Hatimi. Kaje ka karanta littafin Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Ibn Taymiya yake cewa fa inna Ibn Arabi wa amsalahu wa in idda'u annahum min as-sufiyyati, ya ce fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifa, ya ce laysu min sufiyyati ahli al-ilmi fadlan an yakunu min awliya'illahi ta'ala. Yace irin su Ibn Arabi da ka gansu al-Hatimi, wanda Ibn Arabi a wajenku ana cewa ash-Shaykhul Akbar, ana cewa al-Kibritul Ahmar, al-mutabadiru ila dhihni shine kana cewa ash-Shaykhul Akbar kai shiru, to wanda ake nufi shine Ibn Arabi. Shehu Ibrahim Inyas a cikin Kashiful Albasa an Faidatul Khatimi Abul Abbasi da ya fasali guda ya ce faslun fi anna qawlal muridi fi hali sukurihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah. Zancen da ya fara istishhadi da shi na shugabanninsa a wajen aqida kowa Allah shine Ibn Arabi, shine Ibn Arabi shi ya fara kafa hujja da maganarsa. Ga littafin in nuna ma, sai da ma yi masa kirari, shi ne ce ƙala Shekul Akbar Ibn Arabi kenan. Shi yasa to Ibn Arabi, Ibn Taymiyya baya tare da shi, ya faɗi asalin abin da ya gina aƙidarsu akai kafirci ne. Dan haka in ka ji Ibn Taymiyya yana magana game da wa'insu sufaye ba da ku yake ba, su karan kansu shewunanku ba jahilai ba ne, sun san Ibn Taymiyya, sun san abin da yake faɗi, sun karanta littattafansa, sun ga rudud da yake musu da tonan siriri. Daga ƙarshe dai suka ce baya tare da su. Ku kuma jahilai na yanzu da prof ya turo ku, kuka kasa ku gane, ba kwa iya ku fahimci abin da Ibn Taymiya ke faɗi, sai kuka ce ai hujjarku shine cikin littattafan Ibn Taymiya. To yanzu ɗayan biyu ne, imma dai ku ne jahilan, imma malamanku da suka rubuta Jawahirul Ma'ani sun ce Ibn Taymiya ya ne musu inkari, ku kuka ce a goyon bayan ku yake. To imma dai su ɗin sun jahilci zantukan Ibn Taymiya, kaga sun zama jahilai, imma kuma ku ne kuka jahilci zantukan Ibn Taymiya, kuka yi zaton suna tare da zantukan ku, kaga kun zama jahilai. Ɗayan biyu ne. Mu koma cikin littafin Jawahirul Ma'ani, kun ji dai abin da ya ce. To mu koma, sannan sai na sa layin waya. Gashi wannan Jawahirul Ma'ani ne. Mu koma, ku yi haƙuri da yake karatun ba shi da yawa, kuma haka shi mai shi zan sa masa number waya ya kira, sai mu ji abin da zai ce. Gashi nan zan sa gashi. Jawahirul Ma'ani ne wannan wanda yake da wato arabe, Da Kitabun Rima. In ka duba ninawa tunda arabe yake, in ka duba cikin shafi na 100. Amma wannan Jawahirul Ma'ani wanda yake da hamish na Kitabun Rima shafi na 14 ne. Shafi na 14 ne wannan. Shafi na 14 ne wannan. Amma wannan kuma nawa da yake kan wayan nan da kuka gani shi shafi na 100 ne daidai. To za mu ji shewunanku shin sun yadda Ibn Taymiyyah yana tare da su ko ku ne jahilai kuke cewa Ibn Taymiyyah yana tare da ku, akwai zantuka irin naku cikin littattafansa. Gashi nan ya kawo wata magana ta Abul Hasan Ash-Shadhili, ya ce wa qala Sheikhu Abul Hasan Ash-Shadhili radiyallahu anhu. Shi wannan Abul Hasan din ya faɗi, ya ce wa qad ibtala Allah ta'ala hadhihi at-ta'ifata ash-sharifata bil khalqi khusuman. Gashi gurin daga nan nake karantawa gashi. Yace wa qad ibtala Allah ta'ala hadhihi at-ta'ifata ash-sharifata, Allah ya jarrabi wannan tawagar, wannan jama'ar madaukakiya bil khalqi khusuman, da wa'yansu mutane da suke husuma da su, wa'yanda suke jayayya da su, suke hayaniya da su, bi ahlil jidali, da ma'abota jidali. Mu kenan in dai an faɗi ba aya ba hadisi mu ka ba ma karɓa. Gashi nan cikin wannan littafin na Jawahirul Ma'ani zai kawo ya nassanta Ibn Taymiyyah yana daga cikinsu. Ku yi haƙuri, ashe ban yi sharing ba, saboda idan ban yi sharing ba sai na gama kuma a zo a yi, akwai waɗanda ma ba san an fara ba. Ku yi haƙuri da Allah. Ba zan jima ba, ko awa ɗaya ba zan ba. Ko awa ɗaya ba zan ba. Ku yi haƙuri da Allah. Sai na yi sharing sannan zan ci gaba. Ku ci gaba da sharing da Allah. Gashi har kun fara yi, jama'a suna ƙaruwa. Shi yasa wallahi ba za ku iya kare shehunanku a gabanmu ba. Wallahi ba za ku iya kare ɗariƙa a gabanmu ba, sai dai ku je ku tara jahilai. Sai dai ku je ku tara jahilai a gabansu ko a gaban babanku, ku yi abin da kuka yi. Amma ku fito ƙwar gida inda kowa yana kallon ku, ina ai su ba su haifi wa'annan 'ya'yan ba. Babu su a ciki. Babu su a ciki. Yasa ku yi haƙuri da Allah. Ina so ne na kai abin zuwa inda kowa zai saurara. Ku yi haƙuri da Allah. Shi yasa ba zan jima ba, duk da yake a Najeriya dare yayi, a Najeriya dare yayi, kuma ba na so ne ya kubce. Ka san haka suke. Akwai su da saurin guduwa. In dai kaga kayi kamu to kaka bi mutum ya gudu. Safiya tana yi sai ya gudu. Mu kuma neman su muke suna ɓuya. Neman su muke suna ɓuya. Idan ka bari safiya ta yi sai ya gudu. Wallahi guduwa zai yi. Wallahi guduwa zai in safiya ta yi. Shi yasa kada ka bari ya gudu in ka samu nama. To ku yi haƙuri. Kamar yadda na ce muku gashi cikin littafin Jawahirul Ma'ani ne gashi nan, wanda yake ya rabu da Kitabun Rimah. Jawahirul Ma'ani ne kawai shafi na 100. Jawahirul Ma'ani ne shafi na 100 gashi cikin muqaddima. Mai irin wannan kuma Jawahirul Ma'ani mai hamish na Kitabun Rimah shi kuma shafi na 14. Duk Jawahirul Ma'ani. Gashi nan ya kawo wata magana ta Ash-Shaykhu Abul Hasan, ya ce wa qala Ash-Shaykhu Abul Hasan Ash-Shadhili radiyallahu anhu, gashi nan ya ce wa qad ibtala Allah ta'ala hadhihi at-ta'ifata ash-sharifata bil khalqi khusuman bi ahli al-jidal. Yace Allah ya jarrabu wa'annan jama'ar madaukakiya da wa'ansu halitta wanda suke jayayya da su, ma'abota musu.
In dai an faɗi ba aya ba hadisi, ba balagaggun kadangaru ba ne kawai su girgiza kai shehu yayi magana. Man qala li shaykhi lima lam yufli abadan, ba irin su ba ne. Su wannan sai sun nemi dalili. Sai suke bayani cewa Allah ya jarrabi wannan tawaga maɗaukakiya da wa'insu halitta masu musu, ma'abuta jayayya. Sai ce faƙalla an tajida minhum ahadan. Yace zai yi wahala, zai yi ƙaranci ka sami ɗaya daga cikinsu su wannan ma'abuta musu. Shara'a Allahu sadarahu, ka samu ɗaya wanda Allah ya faɗaɗa ƙirjinsa littasdiqi bi waliyin mu'ayyanin, ga gazgatawa ga wani walihi sananne. Kaga wannan abin da suka gaya mana wala ƙarya ne, na rantse da zatin Allah ƙarya ne. Dan yanzu babu wani sahabi da za ku ce gashi mu ce wai ba mu yadda waliyi ba ne. To amma kaji ana faɗi wai da wuya yayi ƙaranci, shine faqalla an tajida minhum ahadan, zai yi ƙaranci ka samu ɗaya daga cikinsu. Shara'a Allahu sadarahu littasdiqi bi waliyin mu'ayyanin, wai wanda Allah ya faɗaɗa ƙirjinsa, ya buɗe ƙirjinsa ga gazgatawa ga wani walihi sananne. Kun taɓa kawo sahabi muka ce ba waliyin Allah ba ne? Kaga wannan magana ƙarya ne, babu ita. Sai ya ce bal ya ƙulu laka, bari dai zai ringa ce mama na'am, na'lamu anna lillahi ta'ala awliya'a wa asfiya'a mawjudina. Bari dai ma zai ringa ce ma mun san Allah yana da waliyai, mun san Allah yana da wa'insu bayi zaɓaɓɓu suna nan akwai su, walakin ainahum, sai dai cewa ina suke. Kaji fa, wai mu ne muke cewa mun san Allah yana da waliyai akwai su, amma ina suke? Yanzu dan Allah in muka zo magana kan sahabbai ba ma nuna sahabbai mu ce su waliyan Allah ne. To amma sun ce wai a'a, cewa muke yi wai Allah yana da waliyai akwai su, wai sai dai muna cewa ainahum, ina suke. Yanzu sahabban manzo Allah ba ma nuna su. Sai ya ce wai fala tazkuru lahu ahadan, fala tazkuru lahu ahadan, wai ba za ka ambata masa wani ba, illa wa ya'khudhu yadfa'uhu, face ya fara yana ingije shi, yana ture ai waliyin. To yanzu dan Allah ahadan ɗin nan da aka ce ba za a ambata ba, kun taba ambato wani sahabi ko wani wanda yi wa addinin musulunci aiki muka ce ba waliyin Allah ba ne? Ko waɗanda suka kafa mana waɗannan mazhabobin suka karantar da musulunci da tsarki muka ce ba waliyin Allah ba ne? Amma wai aka ce ai fala tazkuru lahu ahadan, wai ba za ka ambata masa wani ba. A waɗanda ba su yi wa addini aiki sun koyar da tsarki ba kuke ambata, waɗanda ba su koyar da sallah ba su kuke ambata, waɗanda ba su koyar da hadisan manzon Allah ba su kuke ambata. Ai ta yaya ake samun walikantakar Allah? Ba da imani ba. Yana daga cikin imani yin aiki wa addinin Allah, yana daga cikin imani yaɗa addinin manzon Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani ballighu anni walau aya. Duk gashi nan ta aka ake samun imanin ai. To wai sai aka ce wai ba za ka ambaci wani ɗaya daga cikin su ba cikin waliyan, illa wa ya akhudhu yadfa'uhu, face ya fara yana ingije shi. To kila wayanda kuke ambata din ba su cancanta a ambace su ba ne, ba mu gani a ƙasa ba ne. Sannan wai waya ruddu khususiyatallahi ta'ala anu, face ka gani yana komar da khususiyar Allah gabarin wannan waliyin. To yaya aka yi aka san khususiyar Allah ne aka tabbatar masa? Shin Allah ne ya ce ya bashi, ko manzon Allah ne ya ce Allah ya bashi? Ta wace hanya aka sani? Ta yaya baka tabbatar da abu ba, sa'an nan kuma in mun ce san ba mu yadda ba wai ka zarge mu? Ai daman baka tabbatar da shi ba. Inda ya tabbata mu ba ma kore khususiyar Allah totally, amma ta yaya aka yi ka san wannan khususiyar Allah ce? To wai face in ka ambaci wani walihi ɗaya sai su ringa korewa, sai su ringa mayar da Khususiyar Allah ga barin wannan waliyin. Sannan kuma wa yutliqul lisana bil ihtijaji ala kaunihi ghayra waliyin lillahi ta'ala. Wai zaka ga in ka ambata musu wani wali sai mutum ya fara sakin harshe ga wannan waliyin bil ihtijaji. An gane bil ihtijaji, wato da kafa hujja. Ashe ana kafa hujja. To ai daman kafa hujja masu bin sunnan manzala ne suke kafa hujja ai. To da kuna so kawai idan aka zo ba kawai babu hujja, babu hujja kawai sai mu yadda. To ai Allah ne ya ce mu kafa hujja. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Dhalika khairun, fa Allah ya ce dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Haka fa Allah ya ce. Allah ya ce idan kuka yi jayayya cikin wani lamari fi shay'in ɗin nan har maganar waliyai ya shiga ciki saboda na kira ne. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ko menene, ko harkar waliyi ne kuka yi saɓani, to farudduhu ila Allah war rasul, kuma da shi zuwa ga Allah. To amma mu hujjojin da muke kafa sun ce a'a, wai in ka ambatawa ɗayansu wata khususiya ta wani waliyi ko kace ai kaza kaza waliyi ne wannan kaza kaza, wai sai mutum ya fara sakin harshe. Shine wai yutliqul lisana, sai ya fara sakin harshe bil ihtijaji, da kafa hujja. Kaji kafa hujja, ai Allah ne ai ya samu in mun yi saɓani mu kafa hujja ala kaunihi, akan kasancewarsa shi wannan wali da aka ambata ghaira waliyin lillahi ta'ala, ba waliyin Allah ba ne. Daman ai idan aka kawo ai maganar waliyi, daman ai kafa hujja ne, hujjarka ta ƙwace ka. Haka Allah ya gaya mana, ya gaya mana su ai waliyan. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sai ya ce kuma wai wa ghaba anu, ya buya gabarin shi wanda yake musun nan, annal waliya, cewa waliyi la ya'rifu sifatihi, wai babu wanda ya san siffofinsa illa al-awliya, sai dai waliyai. Kaji fa, wato waliyi shine yake sanin siffofin wali. To yanzu mabiya ɗariƙu duk waliyai ne kenan, da har suka gane wayannan shewunan waliyai ne. Eh, shine abin aiki. Yanzu duk mabiya ɗariƙa kenan duk waliyai ne, shi yasa suka gane su Shehu Ibrahim, su Shehu Tijjani duk waliyai ne. Saboda wai an ce wai wa ghaba anhu annal waliya la ya'rifu sifatihi illa al-awliya'u. Wai shi wanda yake musu ɗin nan wai ya ɓuya gare shi cewa shi waliyi ba wanda ya san siffofinsa sai dai waliyai. Wato duk 'yan ɗariƙa da suka yadda da wa'annan shewunan kenan duk waliyai ne, saboda sun yadda sun san siffofin waliyai, ko ɗora su aka yi ba su ne suka sani ba da kansu. Sannan kuma sai suka ci gaba da bayani, na buɗe wani shafin, shafi na 101. Sai suka ce wai famin aina li ghairil waliyi nafiyul wilayati an insani. To ina shi wanda ba walihi ba har yake da ikon kore walikantaka ga barin wani mutum wanda kai ba walihi ba ne, zaka ce to wani ba walihi ba ne, tunda shi waliyi waliye ne suke sanin sa. Sai suka ba da amsa suka ce ma zaka, wai wannan abu da ake na kore walikantaka ba komai ba ne illa ma'adu ta'assubin, kawai sai kabilanci tsantsa, ta'assubi tsantsa. Ga mahallin shahid da zan karanta. Suka ce kama nara, kamar yadda muke gani, kama nara cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake da hamish na Kitabun Rimah, shi ka duba shafi na 14. Jawahirul Ma'ani wanda kuma yake shi kadai, kamar yadda na Na buɗo kuke kallo a nan shafi na 101. Za su yi bayani da kansu su ce Ibn Taymiyyah ya musu inkari. To ɗayan biyu ne, in ma su ne ba su gano Ibn Taymiyyah ba, sun jahilce shi, suka ce yana musu inkari bayan ba inkari yake musu ba, in ma kuma ku ne jahilai. Ga muhallin shahid, kama nara, suka ce kamar yadda muke gani, kama nara, kamar yadda muke gani, fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan, min inkari Ibn Taymiyyah alaina, na daga inkarin Ibn Taymiyyah gare mu, wa ala ikhwanina, haka kuma ga ‘'yan uwanmu Ibn Taymiyyah ya musu inkari. Kaji ba su kaɗai ma yake wa inkari ba, har da ‘'yan uwansu, min al'arifina, daga cikin arifai. Kama nara, kamar yadda muke gani, fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan, min inkari Ibn Taymiyyah alaina, na daga inkarin Ibn Taymiyyah gare mu, alaina, akan mu, alaina, gare mu. Ashe Ibn Taymiyyah yana wasu Shehu Tijjani inkari, ashe Ibn Taymiyyah yana wasu Shehu Ibrahim inkari, su kaɗai yake wa? A'a, hadda wa'yansun su ma. Wa ala ikhwanina, hakan nan ga 'yan uwanmu Ibn Taymiyyah ya nemi musu inkari su ma, min al'arifina, daga cikin arifai. To yanzu duk wanda ya ce zai ba da wujja na abin da yake cikin littattafan Ibn Taymiyyah, to ɗayan biyu ne. Imma waɗanda suka rubuta Jawahirul Ma'ani jahilai ne, ba su gane Ibn Taymiyyah ba, baya musu inkari suka ce ya musu inkari, ko kuma sun gane shi sai suka yi mutane ƙarya. Imma kuma kai ɗin da ka fito kake cewa Ibn Taymiyyah ai gashi har kaza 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 cikin littattafansa akwai kaza naku, to imma kai ne jahilin, baka gane zantukan Ibn Taymiyyah ba, baka san ya nema inkari ba saboda jahilcinka haka je neman hujja cikin littattafansa. Imma kuma wa'annan ne da suka rubuta Jawahirul Ma'anin suke jahilai. Ɗayan biyu ne, imma su ne imma kai ne. Da haka yanzu wanda kai kira na za ka iya kira yanzu, gashi nan na nuna ma, ba da ban kada in yi guluwi ba sai in ce ko makawo ne ya shafa sai ya ga sunan Ibn Taymiyyah ana. Gashi min inkari Ibn Taymiyyah, ko wani Ibn Taymiyyah ne ba wannan ba, sai ku zo ku yi mana bayani. Wani Ibn Taymiyyah ne ba namu ba, sai mu ji. Su shehunan ku sun ce ne musu inkari, ku kuma kuna cewa a irin abin da kuke faɗi gashi a cikin littattafansa. To in ma dai su shehunan naku da suka rubuta Jawahirul Ma'ani sun jahilci Ibn Taymiyyah, ba su gane yana tare da su ba, suka ce yana musu inkari, in ma kuma ƙarya suke mana yana tare da su amma suka ce ne musu inkari, in ma kuma ku ne jahilan da ba ku gane cewa Ibn Taymiyyah baya tare da ku ba, kuka ce a'a yana tare da ku, irin abun ku akwai a cikin littattafansa. Wannan shine kai ku zo ku ba mu amsa. Allah ya sa mu dace, ku yi haƙuri. Ƙila duk dare yayi a wani wajen. Wannan shine abin da zan yi kawai, in buɗe layi, shine kawai abin da zan yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ku gane. Shi yasa muna bayyana wa al'umma ne, saboda akwai waɗanda suna neman gaskiya kuna ɗora su a keken ɓera. Kaga ɗayan biyu ne, in ma dai waɗanda suka rubuta Jawahirul Ma'anin ne suke jahilai, ba su gane Ibn Taymiyyah ya ne musu, wato ba su gane Ibn Taymiyyah yana tare da su ba, suka ce ai baya tare da su. Amma kuma ku ne jahilai da kuke neman hujjar abubuwan ku da aka ɗora ku akai cikin littattafansa. Wannan abin ga mai hankali, daga yau ma ga mai hankali da ya san abin da yake, ga mai hankali, ina ƙara maimaita ga mai hankali, saboda galiban ɗariƙar da yake masu karatun in suka fito gaban su Alkanawi kunya za su ji, sai suka makale Suka laɓe a gefe sai suke turo wawaye, sai su zo su zagi, su yi rashin tarbiyya. To wannan zagin ma taimako ne ga tafiyan mu, saboda mai hankali in ya tsaya ya kalla sai ga wani fa ba shi da tarbiyya, sai kalli wannan sai ga wani fa aya da hadisi fa da zantuka yake karantowa, sai ya to ina ganin waccan hanya ita ce ta yi kama da hanyar manzan Allah, waccan hanya kuma hanyar shaidanu ce. Shi yasa wannan ma izza ne na sunna, ci gaba ne wa sunna. Na ga yanzu bai kira ba, ko dai ka gudu ne, ya kamata kai kira kuwa, ka zamanto mutum, ka zamanto mutum. A kada fa ya tsere fa, dan ka san idan an ga alkanawi tserewa ake, mai gudu ya gudu, sa gudu kenan. Shi yasa dai ina jira da Allah. A to ko dai na yi kira ne, ku tsaya ne kiransa to. Abin fa akwai ban mamaki fa. Wallahi akwai ban mamaki abin. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ma ta shiga fa. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yan uwa ba matsala. Dan haka kowa zai iya kira, kowa zai iya kira. Allah ya sa mu dace. To yanzu ɗayan biyu ne, da shi Abbas Sadauki da ire-irensa. Ɗayan biyu ne, imma su ne jahilai, imma dai waɗanda suka rubuta Jawahirul Ma'ani ne. Ɗayan biyu ne ai. Ba yanda za a yi ijtima'u diddaini, ba zai yiwu ba. Ba yanda za a yi ƙarya da gaskiya, kuskure da daidai, jahilci da ilimi, ɗayan biyu ne ai. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Yasa in ma dai na cikin Jawahirul Ma'ani ne ba su gane Ibn, wato sun jahilce shi. Ibn Taymiyyah yana magana cikin sufanci, wato su karan kansu ma ba su gane ma sufancin ba kenan. Yana tare da su amma sai suka gano baya tare da su. Kaga sun jahilci abin kenan, ba su cancanta su zama Shehu ne ba, ballantana su rubuta Jawahirul Ma'ani. Imma kuma a'a, sun san sufancin, sun san Ibn Taymiyyah baya tare da su. Ku ne ɗin kuke jahilai da kuka kasa gane cewa a'a, Ibn Taymiyyah nan fa ba hujjar batan mu cikin littattafansa fa, baya tare da mu, musu yake ma a kanmu, mu ne ba mu gane ba saboda jahilci. Sai ku koma makaranta, ko prob ya zaunar da ku a gabansa ya ringa koyar da ku, ba ya turo ku sasakai gaya ba. Shine ɗayan biyu ne kawai. Shi yasa na ce ba wani karatu zami na a zo a gani ba. To ga wani ɗan uwa ya kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, ɗan uwa, da wa muke magana?
Malam ya gari da kana magana da
To sannu da zuwa, barka da zuwa.
Malam, ka taɓa ganin zaki ya fito dawa kuma ya ɗan na da fito?
To gaskiya ni ban taɓa gani ba. Ban taɓa
To ba zai fito wallahi. Ba zai fito ba, ya kashe datan shi. A ci gaba da ba su magani kawai malam, ba su da lafiya wallahi. Jahilci na ɗin. Mu ne mun san cewa malaman su na da Sun fi su ilimi.
Gaskiya ne.
Su Shehu Tijjani kenan, wayannan su ne jahila.
A ka san da yake za su iya cewa sun fi su, tunda sun Shehu Tijjanin ai in ka lura, in ka auna su da sahabbai,
No. No.
nan za ka ga ai su Shehu Tijjanin a wajensu ai sun fi sahabbai. Shi yasa idan muka ce Alƙur'ani da hadisi kan fahimtar magabata, sai su ce a'a sam, saboda su Shehu Tijjani yanzu sun fi ai wa'yancan ɗin.
Haka ne, su ai da ɗauko magana su Shehu Tijjani sai ba yawa sun kawo tafsirin maganar da suke faɗa. Ai ba sahabbai kaɗai suka ba, wallahi su Shehu Tijjani sun fi manzon Allah a wajen su.
Wai ya billahi, Allah to ka tsare mu. Amma a bakin
Amin, amin. Wallahi sun kuma saboda za a ce manzon Allah ya ce kaza, Shehu ya ce kaza, wallahi magana manzon Allah an ce ta za su ɗauko maganar Shehu.
Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ya
Ya salamu, ya haƙuri. Yan wanda zai kira ya kira, ya yi fatan alkhairi. Malam Kakisu ban sani ba ko yana kan layi. Malam Kakisu, ku kira, ku yi fatan alkhairi. In kana kan layi gashi ina kiranka a karam kallahu. Mura ma nake, bani da lafiya. Mura nake in ka lura. Amma saboda a'a abin nema ne ya samu, nema miki. Muna bin ku kuna guduwa. Wallahi mura nake. Amma haka a yanzu haka magani na sha, bacci ya kamata in je na yi. Amma saboda a'a in na bashi zuwa safe guduwa zai yi, sai na fito haka. Kaga ai kamata yi ma tunda ina fama da mura ma ƙila kama yi galaba a kaina, amma sai ka gudu. Kuma wallahi haka suke. Wallahi yanda ka ji na gaya ma haka suke. Haka suke wa'annan mutanen. To shi yasa yanzu kun daina zuwa kawai wai ku zo ku yi kira na ta waya. Kawai ƙir shikenan. Ku yi haƙuri da Allah. Allah ya sa akwai wancan abin in ɗan sa muku kuji. Laya akwai abin akwai takaici. Abin akwai takaici. Ku yi haƙuri in duba. Idan wancan abin yana nan zan ji. Wala haka suke, yankewa suke. Yankewa suke sai su sa wani abu daban. Wallahi yankewa suke, ina zuwa. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri mu gani. Ku yi haƙuri. Shi yasa ƴan uwa muna jira. Muna jira ku kira. Idan kuma ba za ku zo ba kun gudu, to sai mu bar ku, sai mu tafi mu je mu kwanta. Idan ba za ku zo ba sai mu je mu kwanta. Amma dai alal aƙal mun kafa muku hujja. Alal aƙal mun kafa muku hujja, in kun ga dama ku karɓa. In kun ga dama ku karɓa, in kun ga dama ku bar shi. Amma dai mu dai mun gama. Ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri. Shi yasa da ina ganin tayu in tashi. Tayu na tashi. Tayu na tashi. Tunda na riga na gama. Wallahi wa'annan mutanen da kake kallon su ba za su iya ba ne. Wallahi ba za ku iya ba. Wallahi ba za ku iya ba. Duk kuma wanda ya zo gabana kan ya kare Shehu, wallahi sai ya da ko daga Abuja yake.
Shi yasa ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Ku daina wahal da kanku. In ka ga sun fito to sun ɗan latsa, sun ɗan ji akwai taushi. Assalamu alaikum.
Ka shiga cikin gida kai.
Assalamu alaikum.
Assalamu
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka dan uwa, da wa muke magana? Na muna jin ka.
Mala alkawari, barka da dare malam.
Yawa, barka da an lafiya.
Barka. La la la, ya fama da karatu.
To alhamdulillah, gashi nan muna ɗan taɓawa. Na'am.
So ya ke ni ta nake mala alkanawi, ko na wani laifi ba a ɗauka kira na je in kuna shiri ina yawan kira ba a ɗauka, kuma ina yawan tura ma wani saƙo ma ko ɗaga shi ba kai mala.
To wallahi abubuwa ne suka yi yawa, amma ni da nake so a yi kira. Ƙila ma kai ɗan ɗariƙa ne. Ƙila ma kai ɗan ɗariƙa ne, to irin kuma nake nema. Ai ca ne ƙila ma kai ɗan ɗariƙa ne, irin kuma ai nake nema, ni da nake bin ku. Ko kai ba ɗan ɗariƙa ba ne?
A mu wannan da yan ɗariƙa ne, amma mun tuba mun koma sunna.
Ok, to alhamdulillah aka ake so. Amma gaskiya abubuwan ne amma ban gane ba ne.
Koma sunna.
Amma ba laifina ba ne, afuwa. Ba laifina ba ne.
Ok.
Ba laifina ba ne.
Ya yi mala alkhairi.
To Allah ya
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ruha asiri.
Amin, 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 amin. Na gode.
Mu yi kira ne da ma mu yi godiya dai mu yi jinjina muku.
To Allah ya saka da alkhairi, na gode ni ma.
Ina gaida kuma Malam Kakis. Gaskiya Malam Kakisu ina jinjina mishi wallahi, duk lokacin da ya shigo yana bayani ina jin daɗin magana shi wallahi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Insha Allah.
Wallahi to ba dai. A gode.
Mun gode. To kamar yadda muke gaya muku ga munan dai yanzu, to na ga wani ya bugo. Ma dai ban sani ba, amma wannan ba shi ba ne. Ina jira in kuma na gaji in tashi in tafiya ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Suna na Sulaiman, ni na shi kai ne.
To na'am, Malam Suleiman. Allah ya saka.
Abin da ake yi yadda ake wannan taimako.
To Allah ya saka da
Allah ya ce.
Amin, amin, amin.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa dai ga mu nan, har yanzu muna nan, ku yi haƙuri. Ga wani nan na ga uwa ya yi kira. Wato in muka fito muna bin ku kuna gudu. Muna bin ku kuna gudu. Ai bai kamata ba. Ni ba inda za a yi fa in ga ka zo. Assalamu alaikum.
Ya karatu yana.
Na'am, alhamdulillah dan wada.
Ya yi ta
Alhamdulillah.
Allah Allah, muna jin karatu muna ta karuwa, Allah saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Wato mala ina kallon karatun ka in tuno da wani wa'azi da na taɓa ji na Kabiru Gombe. Yake cewa mutanen nan suna ganin kamar su ne matsalar su. Ko su Sheikh Jafar, Allah ya ji kansu. Yace suna ganin kamar su ne matsalar su. To yace ko bayan ba su za a samu wasu na a baya wanda na?
Na'am, muna jin ka.
Na ce mutanen nan suna da ba suna tunanin su Sheikh Jafar su ne matsalar su ba.
Na'am.
To kuma gashi yanzu bayan ba su an samu magadansu.
Gaskiya.
Da wasu na gwamnati ma kamar gwanda wa'in saboda su kaga dawa ga maɗila wani abin da suna ɗan ɗan ƙafa, to amma kan yanzu ba sauƙi fa duk inda aka biya.
To Allah
To haka sunna take, wani ya ije wani zai ɗauka. Allah da Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin. Allah ya saka da
A sai an jiwa kan lahiya.
Amin, amin, amin. Mun gode. To na ga wani yayi kira. Assalamu alaikum.
Wa Wa alaikum assalam akramakumullah.
Na'am malam, barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Haruna Aliyu daga jihar Neja.
To Malam Haruna Aliyu, muna jin ka.
Barka da yau, barka da ƙoƙari, ya mura.
Alhamdulillah, da sauƙi kam gaskiya.
Madalla malam, mun kira ne godiya ta aikin da kuke, Allah saka da alkhairi.
Amin amin, Allah ya karɓa mana, Allah ya daɗe.
Muna bibiya, muna fahimta sosai. Ka je ka yi bacci kawai, ba zai zo ba, haka halin sa yake.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ba zai zo ba malam, ya fara mace dan da ya ƙarfe shi, shi ma ya sani.
To Allah dai ya sa mu dace, amma dai an dai ji kunya.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kare ku, ya kare addinin mu baki ɗaya da imanin mu.
Amin amin, Allah ya mana haka. Dan uwa ya ce ba zai zo ba, ai kai ai ya kamata kam ka zo. Ko dan ma ka kunyata shi Alkanawin da kuma wanda ya ce ai ba za ka zo ba, kamata yi ka yi ta maza ka zo ɗin. Kamata yi ka yi ta maza ka zo. Ka yi ta maza yanzu ka zo. Shi yasa ina ganin to mai yiwa na tashi. Mai yiwa na tashi to ina ganin. Shi yasa duk abin da suke yi a gaban jahilai suke zuwa su yi. Wallahi summa tallahi. Ga abu nan karantuwa ne, ni ba kawai ɗayan biyu ne. In ma dai shewunan da na nuna wanda suka rubuta Jawahirul Ma'anin su ne jahilai, ba su san Ibn Taymiyya yana tare da su ba, suka yi zaton inkari yake musu da su da ƴan uwansu. Za ta iya yiwuwa fahimta fuska, za ta iya yiwuwa su fahimci haka. Ibn Taymiyya yana tare da su amma suka kasa, saboda jahilci suka kasa gane Ibn Taymiyya yana tare da su, suka ce wai inkari yake musu. Imma kuma a'a, Ibn Taymiyan baya tare da su, haka ne abin da suka faɗi gaskiya ne, wannan haka yake. Imma kuma a'a, su Abbas Sadauki su ne jahilan da sauran waɗanda Prof ya turo suke ɓarna cikin addini, ta yi su ne jahilan. Su waɗanda suka rubuta Jawahirul Ma'anin sun san Ibn Taymiyya, sun karanci zantukan Ibn Taymiyya, ba su zamani da shi ba, amma sun gane ya yi wa na baya inkari, yanzu kuma ya nemi musu inkari. Wannan ai karama ce, karama ce, saboda a zamanin Ibn Taymiyya babu Jawahirul Ma'ani. Karama ce tasa, wato tun kafin su zo tuni ya gama musu rubdugu, tuni ya gama baje su ma kenan. Dan cewa akai kama nara min a'a kama nara fi zamanina haza min inkari Ibn Taymiyata alaina wa ala ikhwanina min al'arifina. Karama kenan. Tun kafin ku zo su Shehu Tijjani su zo, Ibn Taymiyya shi duk ya game musu inkari. Tun kafin su Shehu Ibrahim su zo, Ibn Taymiyya duk ya game musu inkari. Su ne suka faɗi, ba ni na faɗi ba. Kama nara, kamar yadda muke gani, fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan name min inkari Ibn Taymiyya alaina, na inkarin Ibn Taymiyya da yake mana cikin Jawahirul Ma'ani fa. Ku kaɗai yake wa inkari, a'a, wa ala ikhwanina, Ibn Taymiyya ma yane wa ƴan uwanmu inkari min al'arifina, daga cikin arifai. Ga wannan ai karama ce, tun kafin Shehu Tijjani ya zo Ibn Taymiyya ya yi wannan inkarin, amma gashi inkarin da ya har ya zo kan Shehu Tijjani da na bayansa, kuma su ne suka faɗi. Ga wani ya yi kira, Malam Misbahu ne ya yi kira. Shi yasa idan ba za ku zo ba za mu tafi, ku ne kuka faɗi, kuma ga wajen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Malam Misbahu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Malam Misbahu.
Malam Sani, barka da ƙoƙari.
Na barka dai Malam Misbahu, ya gida?
Malam, ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kana nan kana ba su magani kuma?
Eh to ana nan dai ana ba su, amma ina jin ko suna zagin ko ba sa yi.
Mutanen nan malam, mutanen nan su da kansu ma za su tsora kansu asiri malam.
A gaskiya ne fa. Gaskiya ne.
Akwai wani karatu da Malam Shammar ya dora, wani tattauna da kuka yi da Malam Shammar ya dora shafin shi.
Na'am.
Wallahi malam bai kamata bai dora wannan makaranta a shafin shi. Duk da dai ba karatu ba ne kuka da shi, waya ce kuka da shi, amma wani ya dora a shafin shi. Na so ma ni in sako shi ne kuma in nashara shi.
Kai Allah ya. To ka san idan mutum yana a garin makafi.
Gaskiya.
To kaga sai ya zata kowa ma ai makawo ne.
Wallahi malam abin da wannan tattauna da kuka da shi da ya dora a shafin shi, ni na so ma in sako ta. Ni in tura ta ma dan ni tattaunawa dan ni dora ta da ni ta yi ma in dora ta in nashara ta kowa ma ya saurara.
Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Kuma yau har yau na saurari wani kawai baro ta kowa ne da shi ma ya doka malam Ahmad waya. Wallahi malam ka saurara sai abin sai baka dariya.
To ai ka san da yake ba su da abin da za su fito da shi ne sai wannan.
Ai ba su da abin da ya ce wannan ka dora ma ka wannan ai abu kunya ne ba.
Wallahi. Da mai hankali kenan.
Sama ko mai gaskiya dai kwara ɗaya ce kuma bayan ta sai bata.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, mun gode.
Amin, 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 amin malam Misbah. To ina ganin fa ƴan uwa idan ba a samu masu kira ba, to ina ganin fa zan tashi. Akwai wani abu wanda nake so in sa muku, ku yi haƙuri. Akwai wani abu da nake so in sa muku. Shi yasa to wallahi haka suke. Wallahi haka suke mutanen nan, mutanen nan. Kai. Ni wallahi kullum ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri da Allah. Kai. Ya billahi. Allah ya sa mu dace. To ina ganin idan ba za ku zo ba zan tashi. Ku yi haƙuri da Allah, ina jin zan tashi. Ku yi haƙuri. Akwai na mutanen nan. Ka san da yake ai an ce mu ringa ba da uzuri. Har yanzu uzuri muke bayarwa. Uzuri muke bayarwa. Ku yi haƙuri. To ƴan uwa ina ganin in dai ba wannan ba ina ganin ku yi haƙuri zan tashi. Zan tashi. Ku yi haƙuri ina ganin zan tashi.
Daman dan ya kasance ai yanzu ina jira fa. Ina so na tashi. Ko da ma a ce ma bai zo ba, to yanda muka haska wa jama'a suka gani wani samun riba ne. Wani samun riba ne ko da a ce ba su zo ba. Mun samu riba. To ina ganin ku yi haƙuri, za mu tashi haka. Zan tashi haka. Allah ya shirye su. Allah ya sa ku gane wayanda suke ba sa karatu daga ciki, to Allah ya sa ku yi hankalin da za ku je ku yi karatu ku fahimci cewa wayannan mutanen akan ɓata suke kuma ba za su iya kare wannan ɓatan ba. Ga wani ɗan uwana ga yayi kira, amma na san ba shi ba ne, ko kuma wata namba ya sa yi kira, to za mu ɗauna wannan. Assalamu alaikum. Na'am, barka da dare, an wuni lafiya? Alhamdulillah, lafiya ƙalau. Na'am.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dan shi.
Amin malam, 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 malam Alkanawi bulldozer. Malam, na kara ma wani sunan yanzu kuma. Na sa malam bulldozer malam.
To.
Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin amin, Allah ya karɓa mana, amin.
Masha Allah malam, mu kwana lafiya.
Fatan alkhairi ne. To Allah ya saka da alkhairi.
Eh malam, fatan alkhairi ne insha Allah malam.
To amin, mun gode. To ina ganin wannan mutanen dai ba za su fito ba. To rashin fitowan ma da kai shi karan kansa ƙasƙanci ne wa ɗariƙa. Ƙasƙanci ne wa ɗariƙa shi karan kansa. Kuma bayyana gaskiya ne ga duk mai hankali fitowar da ka gaza. Kuma abin da muke nema mun tabbatar da shi a nan. Dama abin da muke nema ɗayan biyu ne. Mu haska wa al'umma waye jahili tsakanin waɗanda suka rubuta Jawahirul Ma'ani da ku da kuke fitowa nan, Prof yake turo ku, tsakanin ku da shehunan da suka rubuta Jawahirul Ma'ani, su waye jahilai? Dole a samu jahili cikin ku, saboda cikin Jawahirul Ma'ani mun karanto inda shehunanku da suka rubuta shi suka ce Ibn Taymiyya ya nemi musu inkari, bai yadda da abin da suke ba, bai yadda da abin da ƴan uwansu suke yi ba. Kaga imma ba su fahimci Ibn Taymiyya ba ne, kaga sun jahilce shi zantukansa saboda ba su da karatu. Yana tare da su amma ba su gane ba, suka rubuta cikin Jawahirul Ma'ani cewa baya tare da su saboda akwai ƙarancin karatu, jahilai ne, sun kasa su gane yana tare da su, suka ce baya tare da su saboda jahilci. Imma abin da suka faɗi daidai ne, tabbas Ibn Taymiyya baya tare da su, ya nemi musu musu saboda a ganin Ibn Taymiyya akan ɓata suke, ba daidai ba ne, kan aƙida mummuna suke a ganin Ibn Taymiyya, sun gane kuma hakan ne, suka ce ya nemi musu inkari, sun yi gaskiya. Imma a'a, ku ɗin ku ne jahilai da ba ku gane zantukan Ibn Taymiyya ba, kuka yi zaton irin naku ne, kuka yi zaton irin na shehunanku ne, saboda jahilci kuke neman hujjar ɓatanku da aƙidar kowa Allahnku da kuke yi cikin littattafan Ibn Taymiyya. Ashe ba ku gane ba ne, jahilci ya sa kun kasa ganewa, kun kasa fahimta yanda shehunanku suka fahimta Ibn Taymiyya baya tare da su. Kaga a nan ma kaɗai mun ci nasara Ka zo baka zo ba, mun ci nasara. Haka kuma suka rubuta cikin Jawahirul Ma'ani ga wajen. Suka ce kama nara. Cikin Jawahirul Ma'anin, in wanda yake da hamish na Kitabur Rimah ne, in wanda yake da hamish na Kitabur Rimah ne, to ka je shafi na 14 za ka ga wannan magana. In kuma Jawahirul Ma'anin wanda ya rabu ne, an gane, babu hamish na Kitabur Rimah. Idan Jawahirul Ma'anin wanda ba shi da hamish na Kitabur Rimah ne, gashi nan zan nuna shi akan system kowa ya gani, akan kwamfuta kowa ya gani, shafi na 101. Gashi inda suke faɗin Ibn Taimiyya baya tare da su. Wato su ba jahilai ba ne, ku ne jahilan. Gashi ga wajen daga nan, kaga da kansu suke faɗi, kama nara, kamar yanda muke gani, gashi nan, kama nara, kamar yanda muke gani, fi, kaga fi nan ko, fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan, kaga fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan, min inkari Ibn Taimiyyata alaina, na inkarin Ibn Taimiyya gare mu. Mu mabiya Shehu Tijjani, ba ga mu Ibn Taimiyya yake inkari ba kadai, wa ala ikhwanina. Haka Ibn Taimiyya yana yi wa ‘'yan uwanmu inkari, yana musu, yana sukansu, yana zarginsu, min al'arifina, daga cikin arifai. To kaga wannan abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani kenan. Gashi da kansu suke faɗi daga nan, kama nara, kamar yadda muke gani, fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan, min inkari Ibn Taymiyya alaina, na inkarin Ibn Taymiyya gare mu, mu mabiya Shehu Tijjani, ba mu kaɗai ba ma, wa ala ikhwanina, hakan nan yana wa ‘'yan uwanmu inkari, min al'arifina, daga arifai. Wa ala ikhwanina ɗin nan da kake gani su ne irin su Ibn Arabi Al-Hatimi, saboda sufancinku da nasa iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, sufancin kowa Allah. Da haka nan abin da ke cikin littafin Jawahirul Ma'ani kenan. In ma dai nan shehunan da suka rubuta Jawahirul Ma'ani jahilai ne, ba su gane zantukan Ibn Taimiyya ba. Inda sun gane za su ce Ibn Taimiyya yana tare da su, amma da yake jahilai ne ba su gane ba, sai suka ce Ibn Taimiyya inkari yake musu ma, ‘'yan uwansu ma inkari yake musu. Amma saboda jahilci ne ba su gane haka ba. A'a, yana tare da su a haƙiƙa, kamar yadda su Abbas Sadoki suka ce Ibn Taimiyya yana tare da su. Ga hujjar irin abin da suke na ɓata ma a cikin zantukansa suke karanto wa jahilai mabiya. Wato a nan kenan sun fi shewunan karatu. Su shewunan suka ce inkari yake musu, kuma suka ce a'a, yana tare da mu, irin ɓatan nan da muke kai shi ma yana kai. To kaga yanzu nan sun fi shewunan da suka rubuta Jawahirul Ma'ani karatu kenan, rigiji gamji. Karatun jahilai da wawaye, rigiji gamji. Sa'abar Sadoki an fi wayanda suka rubuta Jawahirul Ma'ani sanin Ibn Taymiyya, an fi su karatu. Su jaki baka jin bugu an fi shewunai karatu. Rigiji gamji a gidan mahaukata kenan. Amma duk mai hankali ya san abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani shine daidai, shewunai ne suka rubuta. Duk mai hankali ya san kukan jahilai ne. Ibn Taymiyya baya tare da ku, baya goyon bayan batan ku, inkari yake muku ma, musu yake muku, cewa yake ku batattu ne kamar yadda shehunanku suka faɗi. Dan haka a nan za mu ce shi kenan mun haska, kowa ya gani. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi.